Alfahari ba. Duk abin da aka ce muna ciki, in Allah ya sa mu zo kawai ciki, shi wannan dattijon ko tsohon ba zai shiga ciki ba. Ba zai shiga ba. Ina son gaya muku, komai alkhairin abin ba zai shiga ba. Saboda haka ya saba zage-zage da faɗin maganganu akan mu. Duk lokacin da ya magana ko cin mutunci ko zagi, ni abin da nake jira kawai bayan sa ɗaukaka Allah yake kama. Shi yasa ba mu ce mata.
Allahu akbar.
Bari in gaya muku wani magana. Akwai masallacin su a nan Abuja guda ɗaya. Wata mata ta zo nan ta same ni a headquarter ta bugo. Ina so ku riƙe wannan. Kuma wallahi, tallahi, billahi, labarin da nake faɗi su sun sani da mutanensa. Matan nan ta ce, na ga wani masallacin Izala da ke ya suna unguwancan Guzafe, an kasa ƙarasa, kullum lanci nake. Da Allah shugaba ka bani dama in ƙarasa. Ban nuna mata muna da wani bambanci ba. Na ce bismillah, ki haƙuri, zan kira kuma zan yi magana a zo sai a gaya miki lokacin da zaki ƙarasa. Na ɗauki waya na bugawa ɗaya daga cikin maluman su a Jos. Na ce ga wata mata bayar Allah ta zo ta ga masallacinmu, tana so kuma ta ƙarasa mana fi sabilillah. Ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ya saka mata da alkhairi. Na ce je ka gaya wa malam. Sai ce shugaba ce to ba ni kwana ɗaya. Na ce na ƙara ma kwana biyu. Bayan kwana biyu sai kira ni. Ya ce don Allah shugaba kai haƙuri, wallahi wannan magana in na faɗa daga wurinka aka samu, ni kaina matsayi na can kore ni. Abinda za a yi, kira mataimakin sa wane, ka mishi magana ya je ya mishi magana. Na buga waya na kira mataimakin, na ce ga wani nasara da Allah ya ba mu, wata baiwar Allah tana so ta ƙara mana masallacin mun nan na Guzafe da kullum ake lancin bakara. Ya ce Allahu akbar, Allah ya saka da mata da alheri. Na ce a gaya wa malam. Ya ce to ba ni kwana uku. Kamar almara. Bayan kwana uku na buga mishi, sai ce akar makalla Allah ya sauke.
Amin.
Na ce amin. Ce Allah ya sauke. Na ce amin. Ce Allah ya sauke. Na ce amin. Na ce me faru? Ya ce wallahi ba magana da ba mu ba. Ya ce in dai alkhairin nan na a gina masallaci in ta hannunka ya zo ba sa so. Ba sa so. Na ce ba ya so. Ce na ce kuma kuke bin sa haka? Ce to ya za mu? Ce da yadda za ku. Saboda haka kun ga ƙoƙarin da aka yi alheri ne bai zo za a gina mai masallaci, amma da ke ta hanya na ne baya so. To me kuke tsammanin aka ce wannan ina ciki zai shiga? Kuma cikin tattaunawar da muka yi da zama a ɗauki decision ɗin, akwai wakilin sa ciki. Akwai wakilin sa ciki. Da su aka zauna aka yi komai. Da suka gane cewa to in wannan abu aka yi alkhairin suna kallon gaba ɗaya da yake ni na fara fitowa ne magana zai dawo kaina, za ka cewa taron Bala Lau to shikenan an fasa. Bayan haka bari a ba da sanarwa. Wannan abin tausayi, abin tausayi. To saboda haka mu mun saba, in ba ku manta ba, akwai lokacin da ya ce da Kabiru Gombe da Bala Lau wannan yara Allah shirye su, Allah ya keɓe bai ko sun tafi ƙasan Turawa, ba mu san da me za su dawo mana da shi ba.
Allah ya keɓe.
Da alheri muka dawo. Kuma za mu sa a gaice ka Turai din, taron Ahlus Sunna na Turai, ka je ka yi jawabi.
Da Hausa ko da
Wa sani. Saboda haka ɗan uwa, na yi wannan bayani ne saboda ya fito ya wasu maganganu da yawa, amma ba raddi muke so mu yi ba, sai dai mu ƙara gaya wa jama'a duk abin da muke ciki in na alkhairi ne. Ni ina so in tabbatar muku duk taron da muke sai mun aika musu a rubuce da Malam Ibrahim Idris. Wata ran nakan ba su wasiƙa ce ku kai, hatta taron buɗe masallacin nace da sun rubuto min suna gayyata ta da naje. Ran da ake buɗe masallacin, wani minista guda biyu cikin ministocin Najeriya ya bugo mini cewa shugaba za mu je buɗe masallacin ku, gashi na kasa samun location number, ina ne ake buɗewa? Nace ban minti 5 zan tura mana location. Na buga na kira shugaban kwamitin buɗe masallacin, nace turo min address ɗin masallacin, akwai waɗansu bayan Allah da za su zo buɗewa. Yace shugaba Allah ya saka maka da alheri. Suka turo min kuma na tura musu. Saboda haka mun ɗauke su ƴan uwa ne, mun ɗauke su ƙoƙari ake yi idan akwai wani alkhairi da ya fito ta wurin su za mu ƙarfafa al'umma su haɗu su yi abin da ya kamata. To amma yanzu kulle-kullen da ake yi, yaya za a kai saƙon zuwa ga gwamnati ta hana taron?
Kuma za ka yi mamaki da suwa ake shiryawa.